An tambayi Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin laifi wane laifi ne ya fi girma? Yanzu zan faɗa muku amsar da Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya basuwa. Ku ɗan jira ni kaɗan. Idan yanzu ne kuma kuka fara shigowa wannan channel na mai suna SF Daja TV, ku taimaka ku min subscribing, sannan ku danna min like. Hakan zai bani ƙwarin gwiwa sosai don gobe na samu na kawo muku wani mai mahimmanci kamar wannan. Za mu je hutu kaɗan. Barkanmu da dawowa daga hutu. Amsoshin da aka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa da aka tambaye shi a cikin laifi wane laifi ne yafi girma? Na farko shine ya ce ka yi zina da maƙwabciyarka. Misali, idan matarka ba ta nan, maƙwabciyarka tana nan, ita ma mijinta baya nan, to idan kuka haɗu kuka aikata abin da bai dace ba, wannan babban laifi ne, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu kiyaye. A wannan zamanin ana samun waɗanda suke abin da ma ya fi wannan mamuni. Allah ka sa mu dace. Na biyu shine haɗa Allah da wani. Kana bautawa Allah amma kuma kana haɗa shi da wani. Kana dibin ba zai iya komai ba akan rayuwarka, dole sai ka bi wata hanya, ka bi wajen boka, wasu malamai. Wannan abun shi ma babban laifi ne. Na uku, uban da ya hana ɗansa ya ci ƙasa gare shi. Kamar ɗanka ya maka wani abu haka, daga nan sai ka yanke masa komai, ka ce kai ba za ka sake yi masa komai ba saboda wane kaza, wane kaza. Shi ma wannan babban laifi ne, babban kuskure ne. Kada ka hana ɗanka ya ci a ƙasa gare ka. Duk rintsi, duk abin da ya yi maka, ka tsaya ka ja masa kunne. Idan ta kama ka dake shi, ka dake shi. Gyara ne kake, ba ɓarna ba. Allah ka sa mu dace.